Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu kawo muku maganin ciwon suga sadidan, ko kuma in ce rigakafinsa ko kuma maganinsa. Ga duk mutumin da yake fama da wannan lalura ta ciwon shuga ko kuma ya fara jin alamunsa, yaya za a yi amfani da kuɓewa domin magance wannan abu? Abin da ake buƙata shine za ka samu dogayen kuɓewa ɗanyu guda biyu, za ka yanke saman ka yanke ƙasan. Ma'ana idan ka leƙa ta ciki, kamar ina iya tunanin za ka iya leƙo ƙofofi ta sama da ƙasa. To abin da za a yi ga mai fama da yawan ciwon suga, ko da a ce ciwon yana damun mutum ko ma dai me, to me ya za a yi kai amfani da wannan abu shine za ka samo jug ko ka samo kofi ko ka samo dai adadin wanda za ka iya shan sa ruwa. To za ka samo wannan kuɓewa kanta. Idan ka ɗebo wannan kuɓewa ƙwaya biyu ake so, kar ku manta. Sannan kafin kai amfani da wannan kuɓewa, ka tabbata ka wanke ta aƙalla ruwa ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ka wanke ta, ka tsaftace ta, domin kar a je garin neman gira a rasa ido. Ka je ka ɗebo kuɓewar da tana da matsaloli na dauɗa ko na wani abu, baka san me yayi affecting ɗinta ba, ko wani ƙuda ko wani waye yayi, kuma ka zo ka sha, ana neman gira a rasa ido. To amma abin da ya kamata ka yi shine idan ka tsaftace wannan kuɓewa, za ka samo ruwa ka sa wannan kuɓewa a cikin jug ko cikin kofi, ka tabbata kuɓewar ta lime a cikin wannan ruwa. Abin da ake so shine za ka jiƙa ta aƙalla a ce idan aka yi sallar isha. Idan ka jiƙa wannan kuɓewa ka tsinduma su guda biyu a ciki, sai ka rufe. Idan ka rufe, za ka taking kamar misali isha ana yin su ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ana da awa 11 kenan, kusan an kwana, an yi rabin kwana. To idan ka yi wannan kafin ka ci komai, idan ka tashi, ga mai fama da yawan shuga, ciwon shuga yana damun ka, ko kana da matsaloli irin na hawan jini haka, to idan ka samu wannan kuɓewa sai ka sha ta da safe, ka dinga yi, ka dinga yi tsawon ko sati 2 haka, ko yaushe ka ma'amalanci shan wannan kuɓewa ɗanya haka. Ba wai ka daka ta ba, a'a, jiƙa ta za ka yi. Idan ka sha, kai a bakinka za ka ji cewa kana shan wani abu mai taste wanda ya canza daga ruwan da ka sa zuwa wannan kuɓewa. Za ka ji wannan abu, wannan sinadarin, za ka ji ruwan idan ka ji ya canza. Ba wani abu da za ka haɗa masa illa wannan ɗanyar kuɓewa. Za ka yanke ta, idan ka yanke iya saman, za ka yanke wannan ɗan abun mai kama da murfi, sai ka zo ƙasa shi ma sai ka fere shi, zai ba da balancing na ƙofa, wannan ruwan da za ka sa zai shiga, zai ratsa. To yadda ake amfani da ita kenan ta wajen maganin ciwon shuga. Idan ka sha, ka je ka samu a auna ma shuganka, idan kai kamar na sati ɗaya ka gani, insha Allahu ko ka nemi ma baka da wannan ciwo, ko kuma ka ga ya sauka daga yanayin yadda ya hau ko kuma yake damunka, da yardar Allah idan kana mu'amalantar amfani da wannan kuɓewa, to sha Allahu Allah zai raba ka da wannan ciwo ga baki ɗaya ma da yardar Allah. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Ku kasance da mu a duk lokacin da muke sawa, da duk wanda ya mana subscribe, insha Allahu zai karo da bidiyon mu ba tare da ya sha wahala ba. Mun gode.